In gaya muku wani abu guda, ni da Malam Ali Yunus mu ne farkon ladanin masallacin nan. Dr. Ali Yunus mu ne farkon ladanin masallacin nan. Malam Jafar shine liman. Haka aka yi ta tafiya har muka je jami'ar Madina, muka daddawo, muka ci gaba, muna tare da yana yi muna ladanci. Sannan kuma sai ya naɗa mu na'ibancinsa a karatun ahkamul jana'iz da yake a nan. Ya ce mu tashi mu tsaya, muka tashi. Ce to da wane da wane su ne na'ibaina a nan masallacin, su ne kuma ladane na, in ba na nan su ne za su yi sallah. Wallahi malam, mu dai a lokacinmu idan lokacin sallah ya ga gidan malam nan, wannan gidan da Alasan Farshekara yake ciki, a nan Sheikh Jafar yake a farkon zaman shi kenan. Da haka lokacin sallah yayi idan bai zo ba, haka za mu tashi mu je ƙofar gidan mu ƙwanƙwasa, ƙwanƙwanƙwan. In yana fitowa zai ce ina zuwa Abdallah. A lokacin akwai tarbiyya, mutane ba su da damuwa, za a haƙura kuma ya zo a tada sallah. Lokacin da ya koma nan bayan gida, bayan makarantar nan, wallahi ni dai zan iya tunawa, na sha tunawa lokacin sallah zai yi ko magariba ko isha'i, sai na je har bayan gidan nan inda gidansa yake, in yi sallama yana sama, salamu alaikum. In ya ji sallama ta gane, Abdallah lokaci yayi ne, eh to ku da sallah, ina da uzuri, to gani nan zuwa. Haka aka yi ta yi har ya mutu, Allah ya masa rahama. Haka ya gina mu akai. Wata rana in daɗe ba ku dai labari, da asuba wani abokinmu ne, ba zan faɗi sunan shi ba, abokinmu ne, sa'anmu ne haka. Malam Jafar bai fito sallah ba da wuri, kawai sai ya ja lasfika kawai ya hura, ya ce jama'a a tada sallah. Aka tayar, ni dai ban tada ya kama ba saboda na san me zai biyo baya. Wallahi gaskiya ne malam, muna ganin kwarjininsa da girmansa sosai. Ana idar da sallah ya ce a kira ni, a kira Malam Ali, a kira wanda waye ya sallah na wani. A gaban Malam Abdulwahab shi ma yana nan lokacin. Sai ce kai masallacinka ne, waye naɗa ka, tasha ne nan, gidanka ne, in ka sake zuwa ka tada sallah nan masallacin sai na ɓata maka rai, kar ka sake zuwa ka tada sallah ba da izini ba. Yana nan wannan abokin namu yana raye har yanzu, tare muke karatu da shi, sa'anmu ne. Ya masa gobararsa ya cashe shi cas, mu dai muka yi shiru muka ce jazakallahu khairan, muka juya muka tafi. Shi Malam Jafar da kuke gani mutum ne mai discipline, wallahi mai discipline sosai, baya ɗaukan reni, baya ɗaukan wasa. Wanda suka rayu da shi a lokacinsa sun sani, abokanansa sun sani, almajiransa sun sani. Akwai lokacin da na fito daga nan makaranta, shi ma ya fito, to ban saka hula ba ranar, sai muka yi kicibus. Na ce assalamu alaikum, sai na ga bai amsa ba. Na ce shek assalamu alaikum. Sai ce haka ka fito baka da hula, baka da hula Abdullahi, ina hularka? Na ce afwan malam, afwan malam. Ce tafi ka je ka ɗauko hularka. Ina tunawa lokacin wataƙila sai kai fushi ko ka ɓata rai, amma tarbiyya yake mana. Yau gashi baya nan, mu ne muke shugabanci a wurin. Hula common hula wallahi. To irin rashin tarbiyyar da ake a wasu masallatai na sunna, ta ci barkace ba tsari, kowa shine wannan ya saba wa karanta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu limamin da ya ba da lokacinsa, ya zo a asuba, ya zo azhar, ya zo la'asar, ya zo magariba, ya zo isha'i.
Ladanin da ya ba da lokacinsa, kana bacci zai fito ya zo ya kira na farko, ya kira na biyu. Kowa fa ya tafi kasuwarsa, kowa ya tafi aikinsa, kowa ya tafi ofis ɗinsa, kowa ya tafi mu'amalarsa. Shi kuma ya ba da lokacinsa, kullum yake zuwa, kuma ba fa biyansa kake yi ba. Baka taɓa tambayansa me yake ci, me yake sha, yaya gidansa, ya yake rayuwa ba, baka taɓa yi ba. Ya yadda ya ba da kansa zai wannan abu, shikenan kurin sai ka zo ka shiga masa gonarsa, aikin da yake, ka nuna kai wani ne, ka tsallake mas'uliyar. To ai ba tasha ba ne masallaci, ai ba tasha ba ne, ai akwai shugabanci a masallaci, akwai jagoranci a masallaci. To matsalar mu shine in dai ba mu girmama dokar shari'a ba, to haka za mu yi ta zama muna ta faɗa da juna, kuma abin ya ta lalacewa.